Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Kashi na 24. Zufa Asim ke ta sharcewa tun soma labarin har zuwa yanzu da ta dasa aya. Tasbihi kawai yake ja cikin ransa. Sosai ya tausaya wa rayuwar da Fina ta yi a dalilinsa, sai dai yana tunanin yadda Mira za ta amshi abin. Kima afuwa Safina, ba dan ni ba, ya furta cikin sanyi. Tuni Momi ta nemawa gafara ta, kuma na yafe maka domin ta nusar da ni cewa da laifi na ciki faruwar komai, da haka ya zama dole na yafe ma koma waye. Allah ya yafe ma saba masa da rai. Allah sarki, gaskiya Momi uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Allahumma dai ya saka mata da alkhairi. Amin. Hakika na yi dacen mahaifa masu ɗaukar lamura da sauƙi. A kullum addu'a ta a gare su shine Allah ya biya su da gidan Jannatul Firdausi. Amin. Allah ya ba mu ita baki ɗaya ba dan halin mu ba. Amin ya rabbi. Miƙewa ya dube ta cikin murmushin yaƙe, don shi kaɗai ya san me yake ji cikin zuciyarsa. Yanzu ki tashi mu je na gaisar da Momi kafin na san abin yi kan bakon lamarin nan. Hanyar fita ta nufa ba tare da ta ce komi ba. Saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, kamar da kin so ma shiga toilet kin wanke fuskar ki ko? Jirwayen hawayen ya ɓaci ya ɓace miki. Babu su ta dawo da baya zuwa cikin toilet da ke ofis ɗin. Jerowa suka yi zuwa wurin inda motocinsu suke. Tana gaba cikin motar ta, shi kuma yana biye da ita. Daurewa yake yi, amma zuciyarsa cike take tab da fargaba. Shin ko ta yaya su Ami za su amshi lamarin? Ga kuma Mira uwar rigima. Zance da yake ta yi cikin zuciyarsa kenan har suka isa asibitin. Papa, kiran da ya doki kunnensa kenan. Hannu take ɗago masa daga saman kafaɗar mamanta. Ware idanunsa ya yi cike da mamakin ganin bebin da ta riƙe Mira ɗazun ce saɓe a kafaɗar Fina take yi masa wannan kiran. Cikin hanzari ya matso inda suke tsaye tare da miƙa mata hannu. Ta taho da sauri tana mai kuma cewa, "Mai fafa." Peck ya sakar mata a cheek ɗinta duka biyun, yana mai jin sanyi na ratsa sa. Ina yini yaya? Yarinyar ɗazun ta gaishe sa, amsawa yana mai cewa, ke kanwar mu ce ko? Eh, ina ma da yaya namiji sunansa yaya Anwar da ƙanina Khalil. Masha Allah, ku kenan yaran Momi? Eh, sai kuma bebin mahaifa. Okay can yayi. Duk hirar suna yin sa ne yayin da suke tafiya zuwa ɗakin da Momi take. Kuma Fina na sauraron su, amma bata tsoma masa baki ba. Asim ya fahimci kamar magana na yi mata wuya, sai kuma ya danganta lamarin da tashin hankali da take ciki ne, ila maida ta haka. A bakin ƙofa ya ja tanga sadda suka shiga ɗakin. Da sassarfa Fina ta isa ta rungume Momi wacce wata mata take bata abinci. Cikin dariyar murna take cewa, Momi na, yau dai na samo wa Haiba ginshiki, abin alfaharin kowane ɗan adam, kuma da shi ake ado a ko'ina. Shafo kanta ta cikin muryar mara lafiya take mai furta, kai alhamdulillah, masha Allah. Sosai suke burge Asim, tausayin su ya kuma kama shi. A hankali ya tako ya iso ciki, ya rusuna ya gaisar da su, suka amsa cikin mutunci. Ya kuma yin ƙasa da kai ya ce, don girman Allah Momi, a yi wa Asim afuwa, tsautsayi ne wacce ba makawa sai hakan ta afku. Matar da ke ba wa Momi abinci ce ta amsa, ba komai, Allah dai ya gafarta mana baki ɗaya. Ba ko ja suna ganin sa suka amince shine mahaifin Baby Haiba. Godiya ya tare da yi wa Momi fatan samun sauƙi, sannan ya fice still saɓe da Baby Haiba. A bakin motarsa suka tsaya, tsira wa Fina idanu yana tunanin mafita. Tura baki ta sai ta koma mishi Mira in tsiwar ta ya motsa. Yanzu ta ina za a fara? Ta katse shi akan karatun wasiƙar jakin da ya afka. Ajiyar zuciya ya sauke ya amsa, wallahi Fina, wannan amsa nake lalubowa tun ɗazu amma na rasa samo ta. Shawara ta, ka tafi da Baby H wurin matarka kafin ku kai ta ga iyayenku, domin na san ita ce mafi girman matsalarka. Da zarar ta aminta da kai, to sauran duk mai sauƙi ne. Wannan ba shawara mai kyau bace ba Fina, dan baki san waye Amira ba, shi yasa kike ganin sanar mata da lamarin abu ne mai sauƙi. To ya kake ganin za a yi? Tunda na kawo shawara ta ce ba haka ba. Yanzu dai amsa wannan. Ya fito da kuɗi ɗauri ɗauri biyu na 'yan wanke ya miƙa mata. Da rana ta bi kuɗin ta juya masa ba. Ba kuɗinka nake muradi ba Muhammad, amsar ɗiyarka shi na fi buƙata, domin kuɗi ba matsala ta bace, ina da ninkin su cikin account ɗina. Momi na cikakkiyar likita ce, haka Daddy na ɗan kasuwa ne mamallakin kamfanin masu yawa, da haka kuɗi ba zai zame min abin so ba. Cikin sanyin jiki ya matso ya ƙasa da murya ya ce, kada ki min mugun fahimta, ba da wani manufa na baki kuɗin ba, kawai kyauta ce na yi wa ɗiyata, kuma ba na ki amsar shawarar ki ba ne ba. Ina dai so ne na so ma sanar da ita kafin na kai mata baby. Ki yi tunani, shi in har ke ce aka yi wa haka, ta ya za ki ɗauki lamarin? Can fuska ta amsa kai tsaye, to kin gani, kin ba wa kanki amsa, amma in an so miki ta siyasa daban baki, a ina jin zaki fi wa abin duban fahimta ko?
Tabbas, ta kuma amsawa. Good. Yanzu ki jira ni zuwa gobe ko jibi zan zo, wataƙila ma tare da ita za mu zo duba jikin Momi. Ok, na fahimce ka. Allah ya ɗora ka akan ta. Ta amince cikin salama. Amin ya rabbi. Thanks. Daga haka suka yi canjin contact tare da yin sallama da ƙyar Baby H ta yarda ya sauke ta. A masallacin ƙofar gidan Anti Libna ya gabatar da sallar magariba da isha'i. Ya fito ya zauna cikin motarsa, ya buɗe murfin ya kife kansa saman steering wheel. Ya rasa me ke yi masa daɗi. Yau da zai fuskanci Mira da maganar kawai yake wa fargaba. Sam bai jin sa Ami, domin abin da ya sani ne in har Mira ta fahimce shi to su Umma mai sauƙi ne. Wani shakkar Mira yake ji fiye da tunanin mai karatu. Mijin Antel ne ya iso ya dafa shoulder nasa ya ce, "Ka bar wa Allah komi, dan shine masanin duk wani lamarra na bayinsa. Shawara ta dai a gare ka shine ka zamo jarumi akan komi, musamman lamarin mace, dan in har ka yarda ta gano lagonka, wallahi ka gama mutuwa da ranka." Tam yaya, godiya nake da kulawa, ya furta cikin yaƙi. Ba komai, fito mu shiga ciki dan na fuskanci kana buƙatar kulawar matarka. So sake yayi cike da jin kunya. Jerawa suka yi zuwa ciki tamkar abokai. Labana suna zaune. Jerawa suka yi zuwa ciki tamkar abokai. Labina suka tadda zaune a falo yayin da Mira ke ciki, don ta ce wa Lubna ba ta jin daɗin jikinta. Har Lubna na yi mata shakiyancin wai da haka aka soma. Amarya ita dai murmushi kawai ta ta wuce bedroom cike da jin faɗuwar gaba. Oya, shiga can ɗakin matarka na ciki. Ta baka kulawa, dan ni ma kulawar nake buƙata daga nawa sahibar. Kai honi, baka ko jin kunyar ƙanin naka? Lubna ta ce cikin kaɗa masa idanu. Tafka ya kawo mata ta ruga bedroom nasu tana dariya, ya rufa mata baya shi ma cikin dariyar. Girgiza kai Asmi ya cike da murmushi, ya nufi room ɗin da Mira take, yana mai jan Allahumma ajirni fi musibati. Kwance ya same ta tana amsa waya, ganin sa yasa ta sallama da wacce take wayar tare da nufosa cikin rausaya ɗauke da wani murmushi mai narkar da zuciya. Hannayensa ya buɗe ta faɗa ciki, ya kulle cike da jin santa na haƙiƙa na ratsa jini da jijiyoyinsa. Lifce tana sauke numfashi cikin cool voice ta ce, "Yaya, ina ji a jikina wani al'amari zai faru, ko ma in ce ya faru, wanda saninsa zai iya zame min abu mara daɗi cikin ruhi. Duba da yadda nake jin bugun heart ɗina ya tsananta, shi yasa ma na ƙara na kira Sis Mila don jin ko wani abu ne ya samu su Umma. Ta tabbatar min duk kowa na lafiya." An game ce ya kai bakinsa kunnen ta ya mata raɗa inda ya ce, "Tun yaushe kika so jin yanayin?" "Tun daga lokacin da bebin nan ta riƙe ni har zuwa yanzu da bugawar ya tsananta." Jan ta daga jikinsa ya riƙo hannuwanta suka zauna gefen bed. "Yanzu dai tun daga ni kusa da ke sai zuciyar ta koma normal, dan na san rashina ne duk ta damu har take bugawa." A ƙoƙarinsa na son daƙile maganar ya koma zolaya. Dukan wasa ta kai masa ya damƙi yatsunta zai tura bakinsa, ta yi saurin janyewa tana dariya mai ban sha'awa. Kama haɓaye shi ma yana murmusawa. "Bari na baka abinci dan dai na ga kamar kana tare da yunwa. Ni Allah gani ma ne har ka faɗa min kamar wanda ya jinya. Ko dai kana cikin matsala ne kake son ɓoye min?" "Ba komai fa, kawai yanayin zirga-zirga ne ya haifar da hakan. Yanzu dai ba ni ruwan tea is okay." Cike da jarumta ya ce hakan. An gama. Ta fice da sauri. Dafe goshinsa ya cike da nadamar rayuwarsa na baya. Gashi na yanzu ya samu ribar bariki. Wai shi Asim yake da ɗiyar shege. Kai, wallahi kai cona. Ya ja dogon tsaki. Ya miƙe goye da hannayensa a baya yana zagaye room ɗin cike da rashin madafa. Motsin takunta ne ya sanya shi zaunawa da hanzari. Shigowa ta ta ɗora tire ɗin saman tebul, ta matso da stool ta zauna. A baki ta soma bashi dambun naman yana korawa da ci. Amsa yake yi yana mata kallon mamaki dan lamari ne da bai yi tunanin ganin sa a yanzu ba. "Oya, amsa ka gani yaya, dan na soma jin barci. Kai kuma kada su Momi su kulle gate ka yi kwanar waje." Ta ce tana mai tura masa damban. Murmusawa ya, "Ai babu inda zani, ina nan tare da matata tunda na hasko tana da buƙatar ganawa da ni." Cikin ɗage mata gira ya furta. A rana ta cilla masa tare da taɓe baki, hannunta ya matse da ƙarfi ta saki ihu. Ya kuma matsewa, "Wayyo Ami, zai karya miki mama." Ta furta cikin shagwaɓa wanda lokuta da dama hakan take magana musamman in tana cikin nishaɗi. "Za ki kashe ni da salonki ko shona?" Zara idanu dai ta miƙe tare da juya masa baya. Shi ma miƙewar ya rungume ta ta baya yana da sinsinar wuyanta. "Ko da wasa ba na son sake jin ka kira ni da Shona, saboda sunar da banzancan Hafiz yake kira na da shi kenan. Da haka ina muradin yarda babin sai ya ɓace cikin tarihina. Haka nake son duk wani alamar da zai tuno min da shi ya ɓace ɓat." Dariyar jin daɗi ya sakar mata a cikin kunne, ta jiyo tare da faɗawa chest nasa. Tana cewa, "Allah yaya, da gaske nake, ƙirji na bugawa yake har yanzu, juriya kawai nake nuna."
Hannunsa ya sauke saman ƙirjinta, ya ji bugawa sosai yake yi. A hankali ya so mai mata addu'a yana yawo da hannun nasa. Abin mamaki sai ji ce bugawar yana raguwa. Tsawon lokaci ya ɗauka yana yi mata addu'ar sannan ya zame hannunsa. Ya ɗauko fuskar ta ta lumshe idanu, bakinsa ya ɗora saman lips nata. Ya bata peck sannan ya zaunar da ita yana mai cewa, "Tea ɗin ya huce, sai ki ɗauko min fresh milk in sha kawai. Ina gafa ta ƙare, ɗazu na shanye kuma ba jin Aunty L ta san da ƙarewar. Ok, yanzu sai ki tashi mu je in samu domin bana jin zan iya barci in har ban sha shi ba." Kwanciya ce da gingine tana mai kallon cikin idanunsa ta ce, "Good night. Daga can sai ka wuce gidan Momi." Faɗowa ya jikinta ta saki ƙara don ta tsorata sam bata yi zato ba. Dariya saki yana cewa, "Shikenan kawai, ina taya ki in taya ki kwana tunda na fahimci kaɗaici na na damun ki." Abin da yake mata ne ya kashe mata jiki, ta kasa tanka masa. Jin yana son wuce gona da iri sai ta kai bakinta kunnensa ta sakar masa ƙara. Ba shiri ya ɗaga ta ya nufi ƙofa da gudu. Sosai take ƙirƙira masa dariya har da riƙe ciki. Gemun sai ya ja cikin ciji gefen baki kuma yatsarsa cikin kunnensa yana sosa. Cikin haka ya soma takowa zuwa inda take, daga hannayenta sama ta yi, "Na tuba yaya, na amince mu je in raka ka. In ya so sai na kwana gidan Momi." Murmushi ya saki yana ganin wannan damar ce zai yi amfani da shi wurin fahimtar da ita ƙaddararsa. Sai da suka hau titi sannan ta wayo idanu waje cikin kama baki ta ce, "Kaga na shafa'a ban sanar da Anti Lubna ba. Ai ina sane, so nake ta gane ke ma ba kunya kike da shi ba, gulma ce yasa kike mata kawaici. Amma dai ka gama da ni yaya. Ai ba komai, Momi za ta kare ni. In kin je gidan nata ba, me kake nufi? Sa idanu kawai 'yan mata, kiga inda muka nufa." Mai da kanta ce ta kwantar saman shoulder nasa tana mai kallon yadda yake motsa hannayensa saman wheel. Kallonta ya kaɗan ya mai da hankalinsa saman titi. Shi dai har yanzu mamakin sauyawar ta yake yi sosai, yake hango matsanancin sansa cikin idanunta. A wani shop ya tsaya ya sayi fresh milk sannan suka ƙarasa harabar mall nasu. Ya kashe motar cikin duban ta ce, "Just 2 minutes, alfaharin Asim." Murmusawa ce kawai ya fice, bai jima ba ya fito riƙe da leda. "Yar Ammi, don girman Allah ki amince mu je hotel. Wallahi na yi miki alƙawari cikin satin nan zan siya mana gida ko ɗan madaidaici kafin na samu halin gida gina miki na musamman wanda samun irinsa sai an bincika. Amma yaya, ka san fa na yi rantsuwa, ko so kake na yi kafara?" "A'a, rantsuwar ki ai ta gama aiki tunda cewa kika yi ba za ki sauka a hotel ba kuma baki sauka a can ɗin ba. Yanzu zaki ne kawai don nishaɗi." Lumshe idanu ta cike da jin barci ta ce, "Mu je to, amma dai har cikin zuciyata ba na son kwana a hotel." "Afwan haske na, ina mai tabbatar miki wannan shine na ƙarshe insha Allah." Jinjina kai ce tana mai dafi saitin heart nata. Cike da kulawa ya ce, "Har yanzu ƙirjin naki bugawa yake yi?" Gyaɗa masa kai ta cikin yamutsa fuska saboda wannan karam har da hucin zafi ta jina taso mata. "Sannu dear," ya furta cikin ƙarfin hali domin jarumtarsa yana son ƙarewa. Shi fa mamakin wannan lamari yake ta yarda ya ga ta damu da mutu da damuwarsa wanda bata san ko meye shi ba, to ina kuma da ta kai ga sani. Tabbas soyayyar su haifaffiya ce tun fil azal. Ko da suka isa hotel ɗin tuni barci ya soma cin ƙarfinta. Don haka a motar ya barta ya je ya kammala abin da zai yi, ya dawo ya riƙo hannunta tare da mannota a jikinsa. Suka ƙarasa room ɗin da ya kama gefen gadon ya zaunar da ita. Ta kalle shi cikin juya idanu ta furta, "Bacci yaya." "Okay, kwanta abinki, bari in watsa ruwa unzo." Zamewa ce ta kwanta, shi kuma ya ɗauki abin da zai amfani da shi cikin ledar da ya shigo da shi. Har ya shiga toilet sai ya fito ya fidda mata nightwear ya ɗaga ta. Shi ya taimaka mata ta sanya ta koma ta kwanta tana cewa, "Thank you yaron Ammi." Hancin ta ya ja cike da nishaɗi domin shi kam kulawar Mira har yana son mantar da shi jar aikin da ke gabansa na tankararta tare da mahaifansa akan zancen Baby Haiba. Tamkar a mafarki take jiyo takun takalmi kwas kwas tare da shakar kamshin turare mai mugun ƙarfi. Cikin salati ta buɗe idanunta ta ko sauke su kan wata budurwa ta ci uban kwalliya tamkar aljana cikin shigar rashin tarbiyya. Idanu waje Amira ke duban budurwar. Ita ma budurwar kallonta take kishi na cinta na ganin Mira ta kare mata ta kere mata ta ko'ina. Aikin Mira ta watsake barcin yayi nasa wurin. Harbawa heart nata ya kuma karuwa. Tashi Zainab ta yi masifa na cinta ta ce, "Ke daga ina haka kamar wacce za a bawa sakara kyauta? Uban sakara ne, kin gane ko? Banziya kawai wacce ta yi wa jarumin maza asiri. To wallahi ni Zima sai na gyara miki zama domin Asim nawa ne ni kadai. Ƙarya wata ɗiya mace ta same shi arha." Dafe goshin Mira ta wani tukuki na taso mata. Yanzu ta gama ganowa yarinyar da ta yi masa test ce ta bayyana gabanta.
Wannan shine abin da zan gani, shi yasa ni ta fama da faɗuwar gaba. Ta ce hakan a ranta, tana mai jin wani ƙarfi ya zo mata. Miƙewa ta ta isa ƙofar shigowa, ta murzaki ta zare ta cilla shi can nesa, domin dama rashin kulle ƙofar ya ba wa Zima damar shigowa kai tsaye, wacce tun fitowar Asim daga shop ɗin da ya sayi fresh milk take biye da shi a baya. A baya ta Zima ta ji saukar mari kafin kuma ta dawo hayyacinta, ta kuma jin wani marin. A gigice take duban Amira wacce idanunta ya juye don tsabar kishi. Cikin huci take nuna ƙirjinta, ina tare da mijinta. Wata ɗiyar iska ta zo tana yi min zancen banza? To yanzu kuwa zan koya miki hankali, yadda wata rana in kin ga ma'aurata zaki baya da shiga lamarinsu. Zafin kafin Zima ta san abin yi, ai har Mira ta cakumo ta ta buga da bango. Ta kuma doki legs nata duka biyun, ta zube ƙasa a razane ta ƙwalla ihun azaba. Mira ta kawo bakin punch mai kyau, jini ya soma zubowa. Cikin gushewar hankali Mira ta daki hannun Zima wanda ta dafe bakinta da shi, ta ɗora a lap nata tamkar yadda ake yi wa rake. Haka ta karya hannun, ji kake ƙaras. Ihun da Zima ta sanya cikin ƙaraji wanda ya daidai da fitowar Asim. Jifa ya da ƙaramin towel ɗin hannunsa. Salati gami da sallallami yake rafka tare da ƙarasowa zai kama Zima. Mira ta daka masa tsawa, wallahi in har ka kuskura hannunka ya sauka jikin wannan asarariyar, ka tabbatar da auren mai sunansa matacce. To masu saurare, a